Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau bayaninmu bayani ne da ya shafi wani tsiro wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama sila ta kariya ga lafiyar al'umma ta ɓangaren maciji. Watakan wannan tsiro, Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada hikimarsa, ko kuma in ce ya nuna buwayarsa akan wannan tsiro. Da a ce za ka je ka nemo ganyen kalgo, waɗansu sun fi gane shi da cewa in aka ce kunnuwan kalgo, suna nufin ganyen dai shine kunnuwan kalgon. To da za ka je ka ɗauki wannan kunnuwan kalgon, ka niƙe shi, fodarin ɗinsa, ka riƙa shan ƙaramin cokali, ka raba wa 'ya'yanka su riƙa shan ƙaramin cokali a kullum da safe idan za su fita. To in Allah yadda, ko da a ce maciji ya zo inda suke, to da izinin Allah zai zamto wannan abin da taimakon Ubangiji ya sa macijin ya gansa sai dai ya ratsi. Haka zalika, da a ce za a riƙa tunanin gida da akwai maciji, ka je ka ɗauki wannan kunnuwan kalgon, ina nufin ganyen kalgo ɗin nan, ka yi dinga yin turarensa a gida, to bi izinin lahi maciji ba zai zauna a inda kake ba da izinin Allah.